Bismillahir Rahmanir Rahim. Sillar Maraici kashi na 14. Tashi ka fita. Yazid ya faɗa wa Rayyan a tsawace ta hanyar bubbuga hannunsa akan saman desk ɗin da Rayyan yake. Miƙewa Rayyan ya yi, hannuwansa zube a cikin aljihunsa, ya fice daga ajin. Yayin da su bi Jiniyo suka bi bayansa. Yazid ya sha mamakin halayen nasu, ganin bai ce su fita ɗin ba, amma duka sun harhaɗa komai nasu sun bi bayan Rayyan. Baby Sat ce ta fita daga ƙarshe. Saura kaɗan ta take yatsan Yazid ɗin na ƙafa saboda sauri. Excuse me. Ta bi ta gefensa ta wuce, ta sauka ƙasan ta fice tana ƙwalla wa Boy kira bayan ta dartse masa yatsa. ‘Yan ajin suka saka ihu, Yazid ya daka musu tsawa haɗi da ce musu su zaro fefa daban su rubuta sunansu da registration number ɗinsu su miƙa masa. Kai tsaye Rayyan ya wuce wajen motarsa ya buɗe ya shige ciki. Zai tashe ta ya bar wajen kenan T-boy ya kwankwasa masa gilas ɗin motar. Ya akai? Ya tambaye sa yana mai zuge gilas ɗin motar na ƙasa. Wai ya akai? Kai fa Mr. Ray, abin haushinka ya fi yawa wallahi. Rayyan ya ɗan yi murmushi kawai, ya kawar da kansa gefe. Rayyan, Sajida ta kira sunansa, tana dashare haƙora. Na'am? Za ka sauke ni a gida please? Ina motarki? Ko in ce ina direba ɗin naki? Ai kaga ba a tashi ba, sai time ya yi, kuma ba na son na kira waya a gano wani abun. Alright, ki shigo mu tafi. Buɗe ƙofa ta yi za ta zauna da sauri tana murmushi. Rayyan ya tashi motarsa bayan ya ɗaga su bi Jiniyo hannu. Ina zan sauke ki? Ina za ka je? Ya ɗan yi murmushi kawai kafin ya ce da ita. Namiji ai ba sai an tambaye shi inda zai je ba. Zaman gida ai sai mata. Agogon da ke ɗore a wutsiyar hannunta ta kalla. Alright, ka sauke ni a gida. Amma ka tsaya a can. Zan karɓi donut. Tom. Ƙarasawa ya yi da motar wajen 7 to 7 foot. Kwana ya faka. Za ta fita ya yi hanzarin cewa da ita. Gashi, code ɗin 2344 ne. Ya mika mata ATM ɗinsa. Kin karɓa ta yi ta hanyar yin murmushi. Ta saka hannu ɗaya ta janye nasa hannun. Ya yi hanzarin zare nashi da sauri. Akwai ƙawata a wajen. Oh, ok. Bari na je. Zan bar ki a nan ne ko? Rauro ta yi da idanu jin abin da ya faɗa. Sam ba ta so ta yi nesa da shi. Musamman yau ɗin rana ce ta musamman a gare ta. Kan ta keɓe ita da shi ba tare da Steve ba. Yanzu fa zan dawo. To sai kin dawo. Alright. Fita ta yi tana murmushi, ta shige cikin wajen. Kai tsaye ta wuce sashin Silita Donut. Ta yi nuni da wani donut da aka yi sa da sunan King da wani heart a gefe. Shi ma duk donut ɗin ne. Nan da nan ta biya kuɗin suka mata fakejin. Ta riko a hannunta ta koma wajen motar tana kwankwasa masa. Da alamun ya ɗauka ba da wuri za ta dawo ba, domin har ya yi ƙasa da kujerar tasa. Kansa a sama yana lumshe idanunsa. Cire lock ɗin ya yi ta shiga ciki ta zauna. Haɗi da ɗora kwalin da donut ɗin yake a ciki a kan cinyarta. Kin sayo? Eh, ok. Ya tashi motar bakinsa ɗauke da addu'a. Suka hau kan titi da zai sada ka da gidansu Baby Sat. Tarin jami'an tsaro ne a wajen na farin kaya da ma masu bindiga. Haɗi da motoci na manyan masu kuɗi wanda suka tada kai suka kuma tumbatsa da kuɗi. Papa ya dawo, alhamdulillahi. Sa'ad ta faɗa fuskarta ƙunshe da farin ciki. Ai na ga kamar babu hanyar wucewa. Zan samu daga can wajen security ɗin can. Ok Tom. Sake ƙara sawaye da motar ta buɗe lock ɗin za ta fita kenan ya ce da ita. Kar ki manta da abinki fa. Naka ne Rayyan. No. Daga na ce kar ki manta da abinki, za ki ce nawa ne? Allah da gaske nake, daman kai na yi wa oda ai. Ajiyar zuciya ya sauke ya juyar da kai yana kallon waje. Baki ɗaya ma ya rasa abin da zai ce mata. Yana jiyowa ta buɗe ƙofar ta fita.
Sojoji suka buɗe mata ƙofa ta shiga. Juyawa ya yi ya kalli kwalin donut ɗin, ya buɗe kwalin. Yana mai kallon donut ɗin da aka rubuta da kin da ɗoriyar hat a gefe. Takaici ya sa ya saki siririn tsaki, sai kuma ya tashi motarsa ya hanyar gidansu. Ya shige cikin gida yana mai ƙwallawa Amal kira. Gani yaya. Rike ki cinye. A, me muka samu? Masha Allah, thank you so much yayanmu. Bai sake cewa da ita komai ba, ya wuce ɗakinsa. Wannan ranar haka ya yi ta ba kuzari. Tunani barkatai na hada-hada a cikin kansa. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa cikin ikon Allah da buwayarsa. Makaranta kuwa zuwanta sai sanda suka ga dama. Musamman Rayyan da ya tattara komai da ya danganci makarantar ya ajiye a gefe. Rayuwarsa na buƙatar gyara, amma ya kasa rungumar ƙaddara. A ganinsa ba shi da wani saurin farin ciki cikin zuciyarsa. Gashi kuma su huɗun nan sunayensu sun yi fice a makarantar. ‘Ya'yan manya ne masu kuɗi, ga kyau iya kyau, ga iya wanka. Amma zuwanta a sha ruwan tsuntsaye suke wa makarantar. Har ya zamto sauran ɗalibai na tsoron shiga cikinsu ko yi musu magana. Suna da maɗaukakin kwarjini a idanun ɗalibai ‘yan uwansu, kai har ma da malaman. Abinka da makaranta ce ta masu hannu da shuni. Ko da lokacin jarabawa ya zo, da sun yi za su ci babu wata matsala. Maganar samun kari oba ma kam kwata-kwata babu ita a makarantar. Kowa gashin kansa yake ci, kuɗi ne kawai ke magana. Don ma Allah ya taimaka su Rayyan ɗin ma na da ƙoƙarin su ɗan baiwa karatun hankali. Ba sa wasa ta wani ɓangaren. Wannan kenan. Haba malam, gaskiya ba za ta sa'u ba. To har sai an jira sun turo? Ke Siddiƙa, ki ce masa mu za mu turo manya su tambaya. Cewar Safiya mahaifiyarsu Siddiƙa ta yi kerere a gaban malam mijinta, tana cika tana batsewa. Yanzu banda tambaɗewa irin taki Safiya, kin taɓa ganin gidan mata sun tura maganar aure? Gidan su maneman auren yarinya saurayi? Gidan budurwa su tambaya suke aikawa. Wani irin sauri kike yi haka? A ina aka taɓa haka? A hayye ragadada. Yanzu sai mu zauna mu zuba musu na mujiya. A awallahi ka ji rantsuwar gaskiya malam. Haka kika ce? To wallahi sai dai ki nemi mutanen da za ki tura, babu hannuna a ciki. Wohoho, ni daman na san malam ba ƙaunar yaran nan kake yi ba a cikin ranka. Ga zahiri nan, ƙiyayyarsu da ke cikin ranka ta fito fili? Safiya, ni kike cewa haka? Yo ai magana ce ta gaskiya malam. Abin ɓoye ne ya fito fili ya bayyana. Yanzu Safiya, saboda na ce haka, kike faɗa min waɗannan maganganun? A ina kika taɓa ganin gidan mata sun tura gidan maza tambayar aure? Sai ka ce marasa hankula? Wane irin hanzari muke ciki da ba za mu tsumaye su mu jirkinta su gama shirye-shiryensu su turo manya a yi tambaya ba? A wannan zamanin da maza suka yi tsada, za ka ce ba za mu tura ba? Idan ya gudu fa? Ki je ki da wani zance. Idan ya daina zuwa wajenta, haka Allah ya ƙadarta. Idan Siddiƙa na da rabon yin aure a duniya, auren ma da shi wannan yaron da kuke magana, wallahi sai an yi. Amma idan Allah bai yarje ba, to fa ba wa. Safiya ta toshe kunnuwanta, tana tafa hannuwa haɗi da sakin sallallami. Gaskiya malam, ban tabbatar da haka halayenka suke ba, sai tunkarowar wannan magana ta Siddiƙa. To ina so ka buɗe kunnuwanka ka ji. Uba a sunan yanka kake a wajen Siddiƙa, ‘yan uwanka ma iyayenta ne, haka na ɓangare na ma iyayenta ne, don haka ba sai da kai ba, za a yi komai a gama. Alabar shi idan ɗaurin auren ya gabato, a sanar da kai. Ta karasa zancen haɗi da buga tsakiyar zaninta, ta saki katon tsaki ta wurga masa harara ta koma cikin ɗaki. Tana shiga ɗaki ta ci gaba da mita. Siddiƙa da ke zaune tana ninke zannuwanta, ta ɗaga idanu ta dube ta. Menene ya faru? Ba kya jiyo kururuwar babanku ne? Da ke MP3 ɗina a kunne na take. Safiya ta yi ƙwafa. Ta nemi gefen katifa ta zauna. Ai in gaya miki, babanku ne na kasa ganewa, kamar mai baƙin ciki da hassada. Ƙememe, yaƙi, har yana cewa idan Allah ya yi ba za ki aure shi ba, to dukkanin abubuwan da za a yi Ba za ki aure shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai bari kawai. Ai sai dai ya ji ranar biki kawai. Kamar tashin bom. Gaskiya baba bai kyauta min ba. Bar ɗan abu ta kazar uban can. Safiya ta bata amsa ba tare da ta kwaɓi yarinyar ba akan aibata mahaifin nata da ta yi. Ita ma ta ƙunduma zagi ta haɗa shi akan sunan mijin nata. Wannan kenan. Rafin Kanya. Bayan sun kammala jarabawar ƙara karatu ta sakandare, sun yi jarabawar JAMB da First WAME. Su Ummi suka haɗa kayansu zuwa ƙauye. Kutsawa suke yi suna tafiya da ƙafafunsu. Tun bayan da motar ta sauke su, suka hau titi, suka keta layi. Sanye Fariha da Madiha suke cikin waɗansu dogayen riguna baƙaƙe da Hibba ta kawo musu tsaraba a lokacin da ta je hutu Dubai. Yayin da Ummi ma ke sanye cikin atamfar da mahaifiyar su Hibba ta bata a sallar baya. Junaid na bayan su riƙe da ledoji ɗauke da kaya a ciki. Kai, na gaji da turmutsutsun ƙasar nan wallahi, sai wani shishshige mun take cikin takalma. Fariha ta faɗa tana mai zare takalminta kwabashu da ƙasa ta shige ciki ta karkaɗe. Ke ki ɗago ƙafa. Madiha ta dubi Fariha, fuska ta ɗauke da murmushi. Ke sai wani daɗi kike ji mun zo ƙauye. Madiha, abin da Fariha ta faɗa ya ba ta dariya. Ta yi murmushi kawai, tana wasa da dumin geron da ke hannunta. Tabbas daɗi nake ji. Kin ga tumun nan? Gasa shi zan yi idan muka je, na ci kayana idan mun ƙarasa. Takaicin maganar da Madiha ta faɗa ya sa Fariha ta taɓe baki, haɗi da yamutsa fuska. Me abin so a wani tumin gero? Oho, Fariha kenan, tawa rabin raina. Ke fa na lura, idan kina ciwon mara kin fi kowa mita. Suka yi murmushi baki ɗaya kafin Ummi ta ɗan ɗaga murya da ke tuni da ita da Junaid sun kere su. Ba za ku ɗago ƙafa ba? Ga mu nan Ummi. Madiha ta faɗa tana jan hannun Fariha. Na tsani ƙauyen nan wallahi. Lafiyarki kuwa Fariha? Ƙauyen naku kika tsana? Lallai wannan ciwon maran naki na wannan karan ma ya zo miki da zafi cap. Ba ta sake cewa komai ba, ta yi gaba abinta. Fariha ta bi bayanta tana ƙananan mita. Sun yi tafiya mai ɗan tsawo kafin su fara shiga cikin ƙauyen. Masu mashin na daga gefen bakin kasuwar suna jiran masu hawa. Suna ganin su Ummi suka tashi mashin ɗinsu. Su Ummi suka hau kan acaɓan, aka kai su har inda za su sauka. Gida ne madaidaici na masu ƙaramin ƙarfi da wadatar zuciya da ke ƙauyen na Rafin Kanya. A a a, Inna Rajo, ga su Mardiya. Kai gwaggo, sunana Madiha fa ba Mardiya ba. Ke ni ba zan iya ba. Mardiya, Mardiya dai zan ce da Wasila. Yasin sunana Fariha ba Wasila ba. Suka tuntsire da dariya baki ɗaya kafin su ƙarasa wajen kakar tasu, Inna Rajo. Ta tsufa sosai, an kwantar da ita akan wata yaloluwar katifa. Idanunta a rufe, ta makance ba ta gani. Inna Rajo, ga su Junaidu 'yan birni. Goggo ta faɗa da ƙarfi a daidai ƙofar kunnenta. A suna ina, lale marhaba. Ga mu nan kusa. Inna Rajanmu, innata, Ummi ta faɗa haɗi da matsawa kusa da ita. Ta saka hannunta akan ƙafafun Inna Rajan tana matsa mata su. Hadiza ce? Eh, ni ce inna. Kin je makarantar? An baki kuɗin makarantar? Inna Rajan ta shiga surutai irin na tsufan nan. Ta ba su tausayi dukkaninsu. Ummi ta rungume ta tsam a jikinta, tana hawayen ita ma. Aka dai yi 'yan koke-koken ƙarin tsufan Inna Rajo kafin daga bisani su shiga hirar yaushe gamo da su Goggo da Baffa Barkindo. Kwanakinsu 14 a ƙauyen na Rafin Kwanya, tukunna sannan suka ɗauki hanyar dawowa zuwa cikin gida Kano gida.
Da sati 3 ma suka yi niyyar yi, sai Yazid ya kira waya akan jarabawar su Madiha ta fito. Labari ne mai daɗi da babbar samun ci gaba ga rayuwar karatun su Madiha. Madiha ta samu gurbin karatu na scholarship a makarantar gaba da sakandare, kuma babban makarantar da ake ji da ita a ƙasa baki ɗaya. Makaranta ce ta reshen ƙasar Ingila, wanda ko a masu kuɗin ma sai wanda ake damawa da su ne kan samu gurbin karatu a cikinta. Birmingham University Nigeria, University in Kano. Jami'a ce da ke garin Kano. Ita ce makarantar gaba da sakandare da Madiha ta samu a gurbin karatu kyauta tun daga aji na ɗaya zuwa na ƙarshe. Wani farin ciki na biyu har ila yau, mahaifi ga Yazid ya biya wa Fariha kuɗin makarantar ita ma, ita da 'yar cikinsa Hibba, da wasu yara guda 10 a ƙarƙashin kamfen ɗin kujerar takararsa ta siyasa. Ranar dan daɗi hawaye suka dinga yi sosai, aka rasa mai hana wani ma a cikinsu. Suka shigo garin Kano da tarin kayayyakinsu na ƙauye. Ummi ta shiga ta yi wa iyayen Yazid godiya bisa ga abubuwan arzikan da suke musu a rayuwa, bayan matsugunin da suka ba su na kwana da ɗaukar nauyin wahalhalunsu na ci da sha da tufatarwa. Komai da komai na 'yan makarantar sai da Alhaji Abdulrashid ya siya wasu Fariha. Lamarin sai godiya ga Allah mabuwayi gagara misali. Wasu Fariha da Madiha su ne za su yi jami'a, jami'ar ma ta kuɗi ta 'ya'yan manya masu kuɗi na ƙasa baki ɗaya. Birmingham University Nigeria University in Kano. Da wuri Madiha ta tashi bayan ta yi sallar asubahi bata koma ba. Aikin da yake a matsayin nata da Ummi ta raba musu kullum su ta fara yi. Ta wanke dukkanin banɗakunan nan, ga ruwa nan a famfon da ke ciki. Ta share falo haɗi da goge shi da mofa. Ta kusa ƙarasa ayyukanta ne Fariha ta tashi daga bacci bakinta ɗauke da addu'a. Wai kin kusa gama aikinki? Eh mana. Na ma gama ai. Nan ne kaɗai nake jira ki tashi sai na tattare. Cap. Kai na gaji wallahi da waɗannan ayyukan Madiha. Yanzu mu da masu kuɗi ne da muna daga kwance ma'aikata za su mana komai sai dai su ce hajiya ko anti ɗan daga ƙafarki zan tattare nan. Madiha ta juya ta kalli Fariha tana mai mamakin kalamanta. Cikin mamaki ta sake ɗaga kai ta dube ta. Wai rabin rai, meye ne kike min wannan kallon ne? Lamarinki ne Fariha ya fara wuce gona da iri. Muna roƙon Allah ya yi mana canji a rayuwarmu. Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya mana canji da dawowa wannan gidan. Me muke a nan ɗin? Har wani aikin wahala muke yi a nan? Kar dai ki yi wa Allah butulci. Lokacin da muna unguwar gyaɗa, iya ibar ruwa ba kar dai ki manta, sai mun yi sawu 10. Ki ji ki da wata buɗaɗɗiyar magana ke kuma. Matsalar ki ce, matsalar ki ce dai. Nan suka fara kokowar wasa kafin su fashe da dariya. Fariha ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta wanko bakinta. Ta fara nata aikin. Madiha ta tattare ɗakin sannan ta shige ban ɗaki ta yi wanka. Bayan sun kammala dukkanin ayyukan da za su yi, ɗakin Ummi suka nufa suka gyara shi tas. Ummin ta fito daga ban ɗaki ta dawo falo. Zinat ma ya shiga falon ya zauna. Bayan ya zube a ƙasa ya gaishe da mahaifiyar tasu cikin girmamawa. Su Madiha ma suka fara gaishe shi, shi da ita. Yaya ina kwana? Yaya barka da safiya. Barkanmu dai Fariha da Madiha. Fatan kun tashi lafiya. Alhamdulillahi yaya. Lafiya, alhamdulillahi yaya mu. Ummi ina kwana? Mu sake gaisawa. Ummu mai ina kwana? Lafiya alhamdulillahi, yan biyu kyauta Allah. Madiha, janyo kofunan can ko? Ku harhaɗa shayin. Tom Ummi. Ke kuma Fariha, ɗauko biredi yana kan durowar kicin. Tom Ummi. Zinat ya gyara zamansa, kansa akan hannunsa da yake murzawa ya ce, Ummi, na'am yayansu. Daman Yazid ne ɗazu bayan mun dawo daga masallacin sallar asuba. Eh, ina sauraron ka yayansu. Yawwa, to shine yake cewa wai da me da menene suka ƙare a kayan abinci da kayan shayinmu za a kawo. Allah sarki Yazid, su dai ba sa gajiya. Ƙyale shi yayansu, muna da sauran kayan abinci Da kayan shayi. Kaga har rafin Kanya na tafi da wasu daga ciki na kai wasu Inna Rajo. Wallahi ba sa gajiya, ba sa gajiyawa, suna da kyawawan zukata. Sai fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Wallahi kuwa, Allahumma amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 14, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 15 domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka yi mana share a group group ɗinku. Na gode, Yakubu Muhammad BMY, mu haɗa shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,